Da nake ciki, banda cewa daga nan ɗin ne, to da haƙuri zan bayar, saboda ina cikin uzuri mai yawa. To amma tun da yake baba ne ya a zo, to sai aka dakatar da komai aka zo. Ina fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ja mana da kwanansu, ya ƙara musu lafiya da imani. Tun da yake munasaba ce ta aure, kuma ina sa ran cewa duk sanda za a yi irin wannan zama na dalilin aure, to abin da za a yi magana a kan shi ya kamata ya kasance yana da alaƙa da aure ɗin kai tsaye. Alhamdulillah, kafin in zo an ce malam ya yi gabatar da nasiha, zan ce, ko kuma karatu na musamman akan abin da ya shafi zamantakewar aure ɗin. Kuma muna sa ran cewa amarya Khairiyya ta fito daga inda daidai gwargwado muna kyauta zaton ta samu duk abin da ya kamata a ce ya ta yi guzurin shi zuwa gidan aure. To amma ba za mu kauce daga umarnin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ba, da kuma sunnar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta mana ta wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Dan haka ne za mu gudanar da shawarwari, ba za mu ce wa'azi ba, shawarwari da za mu ba wa amarya, kuma mu ma mu tunatar da kawunanmu akan abin da ya shafi wasu abubuwa da suke da muhimmanci gurin inganci da zamantakewar aure. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mun gaman katar da faɗin abin da yake daidai, ya sa mu yi tarayya ni da ku a cikin lada, ya sa mu amfana baki ɗaya. Nasiha ta farko da zan fara buɗewa da ita, saboda matuƙar muhimmancinta a ko menene al'amarin da mutum ya sa a gaba a rayuwa, shine ikhlasi. Shine ikhlasi. Duk abin da al'amarin da mutum zai yi ya sanya a gaba a rayuwarsa na ibada, to ana so ya buɗe shi, ya kafa mishi turke, ya mai tushe da cewa yana yi ne domin neman yardar Allah, yana yi ne don Allah Maɗaukakin sarki. Aure a ɗauke shi a matsayin ibada, ibadan nan da Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ibadan nan kuma da ba a bar ni in yi ta yanda na ga dama ba, sai da aka kawo min wasu tsare-tsare da dokoki da layuka da ake so in bi, sannan ne za ta kasance cikakkiyar ibadar da Allah Maɗaukakin sarki zai anshe ta. To daga cikin ibada ɗin akwai aure. Da haka idan na zo zan yi aure ko ina a ɗakin aure, to kullum in riƙa jin cewa ni fa zaman ibada nake, zaman neman kusanci da Allah Maɗaukakin sarki. Da haka in kika samu wannan a cikin zuciyarki, to za ki samu magani na damuwoyi da matsaloli da yawa a cikin zamantakewar rayuwa. Domin me? Kin san cewa Allah da kike yi saboda shi yana sama yana ganin ki. Duk abin da kika yi kyakkyawa zai sakanta miki da kyakkyawa. Abin da kika yi wanda kika yi da son zuciyarki da ganganci da take dokokin Allah, to yana nan a madakata yana jiranki. Da haka in kika samu wannan guzurin a cikin zuciyarki sa'ilin da zaki shiga gidan aure ko kike cikin gidan aure, har kullum ki riƙa yawaita jaddada niyyarki a zamantakewarki a gidan aure. Kina yi ne domin neman yardar Allah, domin cewa shi karan kansa auren addini ne. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tashi ba da ma'aunin da za a zaɓi abokan zama na auratayya, sai ya sanya me addini shine rariya wadda take mafi fitar da abin da za a samu ingantacce. A ɓangaren maza ya musu umarni da cewa idan an zo neman auren ƴaƴayensu wa za su ba mawa? Yace idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Addini shine mai mataki na farko. Sannan su ma a ɓangaren maza ɗin idan sun tashi neman aure, ya lissafo abubuwan da maza suke neman aure saboda su. Akwai kyau, akwai dangi, wannan 'yar dangi ce gidansu kaza ne, akwai abin hannu, dukiya. To amma a ƙarshe sai annabi ya nuna cewa ma abociyar addini duk ta ɗara waɗannan. Idan Allah ya sa tana da addini, tana da waɗannan, nurun ala nur. Idan ba ta da wa'incan ɗin sai addini, to a fifita ta domin ita ce ake sa ran cewa za a zauna lafiya. Da haka rayuwar gabaki ɗayanta idan ta kasance rayuwa ce ta addini, ana yin ta domin neman yardar Allah Maɗaukakin sarki bisa yadda Allah Maɗaukakin sarki ya umarni, to sai a samu jin daɗin da ake tunanin cewa za a samu a cikin zamantakewar aure ɗin. Amma sa'ilin da aka yi aure domin sharholiya, domin morewa, Domin haka muka taso muka gani iyayenmu suna yi, layin kenan in kin girma kin ka wani geji ke ma an miki aure, ki je ki zauna da miji da daɗi ko ba daɗi, yanda Allah yake so ko yanda Allah baya so, to rayuwar ba za ta yi daɗi. Dole sai an kyautata niyya gurin gudanar da zaman auren, ko kuma mu ce tun farko ma shi karan kanshi yin auren kafin gudanarwa. Nasiha ta biyu shine Allah Maɗaukakin sarki da ya ƙaddara ya sunnanta wa jinsin ɗan adam aure. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja. Allah ya sanya cewa daga jinsin maza ya saman musu mata waɗanda suke abokan zamansu na rayuwa. Namiji ba zai wadatu da cewa shi zai rayu haka nan ya zauna shi shi kaɗai ba tare da mata ba. In ka ji haka to akwai matsala. Kamar yadda ita ma mata in kika ji akasin haka a gurinta to akwai me? Akwai matsala. Haka Allah ya kaddara cewa a zo a taru a gina wata mamlaka, wata empire, wata masarauta ta musamman da zai kasance akwai shugaba ko sarkin wannan masarauta wanda shine miji, bisa umarninsa da sahalewarsa za a riƙa yin al'amura a cikin wannan masarauta. Sannan ya sanya ki a matsayin mace, sannan kuma ya sanya wannan ita ce ɗaya ɗayar hanyar da ya yarda da ita ta wanzuwar jinsin ɗan adam a ban ƙasa, tsarkakakkiyar hanya ɗaya ta wadda babu wata ba ita ba. Sai kuma ya sanya wani sinadari na musamman wanda dole dukkanin wani mai hankali, dukkanin wani ɗan adam mai daidaitaccen tunani yana da buƙatar wannan a cikin rayuwarsa, shine mai samun nutsuwa. Duk ɗan adam yana so ya samu mai nutsuwa da kwanciyar hankali. Shi yasa sai Allah Maɗaukakin sarki yawa gidaddaji take da cewa nan ne matattaran nutsuwa ta ɗan adam. Ya ce wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a cikin gidaddajin ku nutsuwa, kwanciyar hankali, samun tattaruwa da nutsuwar gangar jiki da zuciya yana ne a cikin gida. Shi sa idan mutum ya rasa nutsuwa a cikin gidansa to ina zai je? Babu. Domin nan ne maƙurar ƙarshe da Allah ya adana wa ɗan adam taska ta samun nutsuwa. Sannan kuma sai ya sanya cewa shi karan kansa auren ko ita karan kanta macen to ita ce masdar, ma'ana ita ce maɓuɓɓugan nutsuwa a gurin mijinta. Litaskunu ilaiha, saboda ku samu nutsuwa daga gare ta, ku samu kwanciyar hankali. Da haka ga duk mace wadda take mai wayo mai dabara, to ta kowace fuska a cikin halattattun fuskokin da Allah Maɗaukakin sarki ya bata dama ta dage iya bakin ƙoƙarinta ta zama wa mijinta matattaran nutsuwarsa. Nutsuwa ta yi mu'amalance ki a matsayinki na matar da yake aure. Nutsuwa ta yi mu'amalance ki a matsayin cewa wannan sharikar rayuwa ta ce, abokiyar rayuwa ta ce. Nutsuwa ta cewa idan ya shigo gidan shi to ya san cewa nan ya shigo wani guri da zai zo hankalinsa ya kwanta. Mace mai dabara ba ta bari mijinta ya rasa nutsuwa a gare ta kai tsaye ko a mazauninta ko kuma a duk wani abu da yake da alaƙa da ita. In namiji ya rasa wannan to dole zai shiga damuwa kuma ba za a samu abin da ake so a cimma a ciki na rayuwa ba. Da haka ki yi dai mai yiwuwa gidanki ya zamanto wa mijinki gurin samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Nasiha ta gaba shine ɗa'a ga miji. Wannan shine nauyi na farko da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora ma wa mace a matsayinta na matar da ake aure. Da zaran an zauna an shafa fatiha, an yi aure, ga waliyi, ga sadaki, ga siga, aure ya kullu, to me ya faru? Nauyi ya kwanta na wujubut ta'a. Dole a yi ma wa miji biyayya cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sahale da a yi shi, ba abin da yake haramun ba. Da haka ke a matsayinki na mace, ki yadda cewa wannan mijin yana da haƙƙi a kanki. Ki yadda cewa wannan mijin babu wani yanzu mahaluki da yake da girman haƙƙi a kanki kamar sa. Ki yadda cewa yana da cikakkiyar dama a rayuwarki na yanda zai ce ki yi gabas ko ki yamma, matuƙar bai saɓa ma wa Allah Maɗaukakin sarki ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya buga mana misali na yanda za mu gane girman haƙƙin miji akan matar shi. Yace da zai yi mawa wani umarni da yi mawa wani sujjada, to da ya yi mawa mace umarni da ta yi mawa mijinta sujjada saboda girman haƙƙin shi da yake a kanta. Ku duba irin yadda sujjada take da matsayinta da tsarkakar ibadar da babu wanda ake yi mawa wannan ibadar sai Allah Maɗaukakin sarki. Amma sai manzo Allah ya buga mana misali don ya fito mana da abin fili, mu gane cewa lallai miji yana da girman haƙƙi akan matar da yake aure. Ɗa'ar miji kuma Ba wani abu ba ne ba na sai na ga dama ko sai na yi ra'ayi ko kuma a'a, do me I do you, ko mu, oh, ashe fa a Faranshi nake ko. Ma'ana ba sai abin da aka yi, sai sanda aka yi miki wani kyautayi ne ko aka yi miki abin da kike so sannan zaki da'a. Ki abin da kika sani shine Allah ya ce ki me ki da'a. Shi ma abin da ya sani shine Allah ya dora masa haƙoƙinki da yake a wuyansa, kowanne yayi ƙoƙarin sauke nasa. Ya yi miki ba daidai ba, ba shi zai tunzura ki ke kuma ki bijirewa abin da Allah ya miki umarni da ke ba. Domin kowa littafinsa daban, kowa rubutun abin da ya aikata za a rubuta mishi kuma za a yi mai hisabi. Da haka ki ɗauka cewa za ki yi ma wa mijinki ɗa'a cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni kuma ya sahale ko ya halatta da a yi, sannan kuma za ki yi wannan ne kina domin neman yardar Allah. Haka nan ba zai yiwu ba a ce kawai ga wani namiji an samo shi ya zo ya kama gida ya ajiye ki, shi kenan ɗa'a ta hau kanki. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Dole saboda igiyar aure ne wannan ya tabbata. To kuma wannan igiyar aure an ɗaura ta ne ko an ƙulla ta ne bisa umarnin Allah. Sannan shi karan kanshi zaman auren a yi shi bisa umarnin Allah kuma mai cikin neman yardar Allah kamar yadda muka faɗa tun da farko. Da haka mace har kullum ta riƙa jin cewa lallai mijinta yana da hakki a kanta na ta yi mishi ɗa'a cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mata umarni da ta yi ga wannan mijin nata domin neman yardar aljannanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mawa ɗaya daga cikin sahabban shi mata wasici ko gargaɗi ko jan kunni akan cewa ta fa sani mijin nan nata shine aljannata kuma shine wutarta. Shine aljannar, shine wutar. Ma'ana shine aljanna idan aka yi mishi abin da Allah da manzansa suka yi umarni kuma suke so. Sannan shine wutar idan an kangare wa abin da Allah da manzansa suke so kuma suka yi umarni da ke. Da haka da zaran an ce kin yi aure, to ki ɗauka cewa kin ɗauki hanya ne ɗoɗar ta neman aljanna. Ya zaki ki sauke wannan hanya ki samu ki kai ga inda ake so a kai shine me? Ki sauke ɗa'a, nauyin ɗa'a da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora miki na kimawa wannan miji naki, domin wannan yana daga cikin rukunai masu girman gaske na haƙoƙin da aka shar'anta wa mace a cikin zamantakewa ta auratayya. Mace wadda take son rayuwar aurenta ta yi daɗi, zamantakewar gidan aurenta ta kasance cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, to tana ƙoƙarin gidanta ya kafu ta kowane ɓangare cikin neman yardar Allah. Ta zamanto cewa ita abokiyar neman aljanna ce a gurin mijinta. Duk abin da yake alkhairi to za ta yi ƙoƙarin gidanta ya kafu akan wannan, musamman tun daga farkon rayuwa. Abin da yake saɓon Allah to ta yi ƙoƙari ta kauce mishi. Kuma wannan yana samo asali ne ko yana faruwa ne tun daga me? Tun daga mafaran shi karan kansa neman auren da kuma gudanar da bukukuwan auren, sannan kuma a zo ga mafarar ya za a fara zamantakewar auren a farko, wadda ita ce za ta zamanto jagora ko ta zamanto ta haska yadda za a ci gaba da zaman auren. Yanzu irin wannan bikin da ake gudanarwa na zamani da ba abin da za ka ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin musiba ce wallahi. Bukukuwa an cakuɗa su da saɓon Allah Maɗaukakin sarki da bijirewa abin da Allah ya yi umarni na a yi an ƙi a yi, na a bari an ƙi a bari, kuma a ce ana so a ga rayuwa ta kyau, ba zai yiwu ba. Allah Maɗaukakin sarki cewa man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Wanda ya aiki mai kyau daga ɓangaren maza ko jinsin mata, Allah ya alƙawarin zai rayar da shi rayuwa mai daɗi. Malamai suka ce rayuwar nan ta duniya da ta gobe lahira. Domin a rayuwar duniya shine mai za a bashi nutsuwa da kwanciyar hankali domin ya bi Allah ya zauna da Allah lafiya. Sannan kuma a gobe zai samu kyakkyawan sakamako na samun aljanna wanda daɗin da babu daɗin da ya kai shi a gabaki ɗaya abin da Allah Maɗaukakin sarki ya samar. Don haka idan kina so ki samar da rayuwa ta nutsuwa a cikin gidanki, to ki ɗora ta akan hanyar Allah da manzansa, kuma ki zamanto mijinki jakadiyar alkhairi, abokiyar neman aljanna. Shi sa za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a ta musamman ga mijin da ya tashi cikin dare, ya tashi matar shi domin su raye dare, ma'ana su yi sallah ko su yi ibadar da neman kusanci ga Allah Maɗaukakin sarki. Ya ce idan ta ki, ya yayyafa ko ya shafa mata ruwa a fuskanta domin ta wartsake ta tashi su nemi aljanna. Sannan ya yi irin wannan addu'ar ga mace.
To ashe kenan ba miji ba ne kaɗai zai yi nuni zuwa ga alkhairi, ke ma kina da damar da zaki zamanto wa mijinki jakadiyar alkhairi da nusashe shi akan abin da yake ya kamata na ayyukan alkhairi. So da dama ina faɗa, nakan ce ba don son kai ba, amma mata galibi sukan fi maza dagewa akan abin da ya shafi ibada. To kar ya kasance keki ta yi ke ce azumin Litinin da Alhamis, ke ce sada zumunci, ke ce yawaita sadaka, ke ce kaza, ke ce kaza, amma mijinki ko oho, kina nan azumi daga bana sai baɗi, kina nan ba zai je ya gaishe da ƴan uwansa ba. An yi sa'a sa'a shine mai zuwa ya gaishe da mahaifiyar shi, kamar ita kaɗai ce zumunci ko biyayya, wanda hakkinta daban kuma hakkin ƴan uwa daban. Maza galibi ba su fiye kula da abin da ya shafi harkar zumunci ba, wallahi sai ɗaiɗai. To idan kina tare da mijinki, dukkanin wani abu wanda yake sunansa alkhairi, to nuna mishi. Na farko, addallu ala alkhairi ka fa'ilihi, kin samu ladan nuni, sannan kin samu cewa rayuwar gidanku ta tafi akan neman yardar Allah, sai Allah ya gadar muku da wancan sakamakon na cewa falanuhiyannahu hayatan tayyiba. A ɓangare guda kuma, ki yi ƙoƙari iya bakin ƙoƙari ki kauce mawa aikata zunubai a cikin rayuwarki, musamman ƙananan zunuban nan kun ga da ake ganin su ba komai ba. Ke ce ƙarya, ke ce rantsuwa akan ƙarya, ke ce gulma, ke ce riba, ke ce cutar da maƙota, ke ce kaza, ke ce kaza. Waɗannan abubuwan da ake ganin kamar an raina su, da har Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wa Nana Aisha jan kunne da ahir ɗinta da ƙanana ƙananan laifukan da ido muke ganin su kamar ba komai ba, a ido muna ganin su kamar ba za su gadar mana da komai, to in suka taru suka taru suna gadarwa da rayuwa mai mummunan sakamako. Sai kiga al'amarinki ya cuɗe, ki kasa gane inda kika dosa na jin daɗin rayuwar aure, bayan ke ce da karan kanki kika gadarwa kanki saboda saɓon Allah Maɗaukakin sarki da kike yi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya zare miki samun nutsuwa saboda me? Kin kauce mawa umarninsa. Ɗaya daga cikin magabata da ba zan iya halarto sunansa ba yanzu yake cewa yana gane cewa yana yi wa Allah Maɗaukakin sarki laifi, yana saɓon Allah ne idan ya ga a cikin gidansa an fara kangare masa, ko matarsa ko dabba hawansa. Idan ya ga an fara samun hutsu daga matar shi, ya fara ganin wasu baƙin ɗabi'u, to sai ya koma yi wa kansa hisabi, me yake yi wa Allah Maɗaukakin sarki na ba daidai ba. Idan ya ga dabbarsa ta fara yi mishi hutsu, ta fara ƙin yi mishi biyayya, to me yake faruwa? To haka ake so har kullum mutum musulmi ya kasance. In kika raina ƙananan zunuban nan, to sai Allah ya jarabce ki da wasu abubuwan a gefe, ki kasa samun nutsuwa da kwanciyar hankali ta rayuwa. Don haka lallai a yi wa Allah Maɗaukakin sarki ɗa'a, sannan kuma a yi ƙoƙarin a nemi yardarsa ta abin da Allah Maɗaukakin sarki ɗin yake so. Abu na gaba wanda yake shi ma mai matuƙar muhimmanci a cikin zamantakewar rayuwa ma gabaki ɗaya, ballantana aure, shine haƙuri. Rayuwa gabaki ɗayanta tana buƙatar haƙuri. Duk wanda ya ce ba yi da haƙuri, to ba na tsammanin zai ji daɗin rayuwa. Dole ne rayuwa sai an haɗa ta da haƙuri, sannan za a samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Haƙurin nan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya tanada mai ladan da babu iyaka, ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah ya tanadar wa bayinsa masu haƙuri lada da babu iyaka, babu lissafi. Allah zai ba su ladan da shi kaɗai ya bar mawa kansa sani. To ina ga lada kuma a gurin yi wa Allah Maɗaukakin sarki biyayya, ina ga haƙurin lada a gurin neman mai aljanna, neman yardar miji, neman ki inganta rayuwar aurenki. Shi sa zaki ga duk wanda zai miki wasiya, duk wanda zai miki nasiha, ko ta minti 5 ce, in dai mai hankali ne zaki aure, sai ya ce miki ki haƙuri. Da inna da gwaggo da yagwalgwal da yafinta da kawu da baffa da kowa da malamin islamiyya da makociyarku da waye, duk mai hankali in zai miki sai ya ce mi a yi haƙuri, domin zaman aure ɗan haƙuri ne. To ba zaman auren ba ne kaɗai ɗan haƙurin, rayuwar gabaki ɗayanta ma 'yar haƙuri ce. Da haka dole ne ki yi guzurin haƙuri, sannan za ki kai ga cimma abin da ake so a cimma a gidan aure. Amma in ba ki da haƙuri, abu ƙanƙani ya fitar da ke daga lissafin kiranki, ya ɓaci ki ta maganganu marasa daɗi, to za a samu matsala a cikin zamantakewar aure, kuma ba za ki kai ga burin da ake so a kai ba na mutu raba. Duk wanda aka yi ma aure aka kai ta gidan miji, da iyayenta da duk abokan arzikinta, masoyanta, fata suke yi ne mutuwa ce za ta fidda ita daga wannan gidan. To duk wanda kika ga ta zauna a gidan aure ta kai ga wannan nasarar, to dole sai ta yi haƙuri. Da haka mace Ta jajirtacciya a cikin zamantakewa ta aure dole ne ta siffanta da sifa ta haƙuri. Abu na gaba wanda yake shi ma mai muhimmanci shine harshe, magana. Dole ne matar aure ta san menene harshen da za ta yi riƙa yi wa mijinta magana da shi. Harshen nan ko na farin ciki ne ko na ɓacin rai, domin shi miji miji ne, ko shi miji miji ne. Yanzu duk mun ɗan bincina kaɗan a cikin magana mun nuna irin girman haƙƙinsa da yake da shi akan matarsa da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora ma wa mace. Shi miji yana daga cikin, ko in ce rayuwa ma ga baki ɗin aka kalli mu'amala da mutane, lafazi yana daga cikin adireshi da yake nuna ganin girman mutum ko akasinsa. Duk mutumin da kake ganin girmansa yake da daraja a idonka, to kana tunanin da wani irin lafuzza za ka yi mishi magana wanda suka dace da ƙadarinsa da muƙaminsa da kake ganin sa shi. Kamar yadda wanda ka raina baka ɗauke shi kowan kowa ba, ko wani abokin faɗa, ko wani marar daraja, ko wani kaza, daga lafazin ka za a gane cewa baka ɗauki wani a bakin kowa ba. Shi sa in kai magana ga wanda ya kamata a ce ka girmama, aka ji lafazin ba wai sai a ce o kamar ba kaza ba ne wani a wurinta, amma ta ce mai kaza. So da haka mace mai hankali tana zaɓen lafazin da za ta riƙa yi wa mijinta magana da shi, domin kalma tana da tasiri mai girman gaske a cikin zuciyar ɗan adam. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya ta a matsayin sadaka. Alkalimatu tayyiba sadaka. Daddadar kalma, kalma mai daɗi da zaka gaya ma wa ɗan uwanka musulmi sadaka ce. To ina ga miji da kike aurensa? Duk irin wani hali da kike tunanin namiji yana da shi, na rashin kyautawa, na rashin yi miki kyakkyawar mu'amala, na rashin sauke haƙoƙinki da yake kansa, na kaza na kaza na kaza, ki gane cewa ke ɗinnan ana so ki mai magana da kalma mai daɗi. Duk irin yadda za ku shiga halin ɓacin rai, to ya gane cewa fa yana nan a matsayin shi namiji, ba wai abokin faɗa bane ba yanzu da ido zai rufe a gaya mai da baka da koriya da ja. A'a, har ko a ɓacin rai ya gane kawai fara kike faɗa saboda kin san girmansa. Shi sa za mu gana na Aisha radiyallahu anha wa ardaha ta ba mu kyakkyawan misali na irin yadda ko da ɓacin rai ya faru, na irin yadda yake faruwa tsakanin ma'aurata, ko saɓani ko rashin fahimta tsakaninta da manzo sallallahu alaihi wasallam, ba ta wuce gona da iri. Ta san me take faɗa saboda ta san meye matsayin shi a gurinta, wanda har sai da ya gane na cewa yake gaya mata, ina gane idan kina fushi da ni ko in kina farin ciki da ni. Sai ta ce mishi, ya Rasulullah, ta ya kake ganewa? Ku duba ku ga ita ba iya tunaninta, to ai bata ma yi wani abu da take ganin ta fassara fushinta a cikin kalmominta ko aikinta ba. Sai ya gaya mata cewa idan kina fushi da ni to zaki ce ina rantsuwa da Ubangijin Annabi Ibrahim, amma in kina farin ciki da ni zaki ce ina rantsuwa da Ubangijin Annabi Muhammad. Ku duba ku gani, nan shine ƙarshen fushin. Kawai wannan ba tashin hankali ba, ba yaji ba, ba a ƙi girki ba, ba kumbure kumbure ba, ai ta faɗa sai na ƙofar gida ya jiyo kalmomin ki ba, ba yara duk ki sa su a tashin hankali su koma guri guda su tsiye saboda kina taiwa mahaifinsu tashin hankali. Ba a son mace da wannan ɗabi'a. Kuma ki gane duk irin yadda miji yake da kaushin ɗabi'a, yake da rashin kyautawa, wallahi kalma ɗin nan tana da nata tasiri a cikin mu'amala da shi. Asiya bintu Muzahim ta ishe mu misali. Ina jin da duk kangarewar mijinki da zafin halinsa bai kai Fir'auna ba, ko ya kai shi? Bai kai shi ba. Amma Asiya da irin tattausan lafazinta da kwantar da kanta da nuna cewa ita mace ce a samanta ake, ta yi amfani da lafazinta ta karyo da zuciyar Fir'auna akan ra'ayi da ya ɗauka, duk da irin tsoro da tashin hankalin da yake ciki, amma ya yadda da ra'ayinta da shawararta saboda ta yi amfani da lafazi na mace da ta san kanta na dabara. To haka ake so mace ta san irin lafazin da za ta riƙa gaya wa mijinta, ko da rai ya ɓaci, ko da ana cikin hali na damuwa, domin lafazi yana da tasiri mai girman gaske a cikin zuciyar wanda ake yi wa magana, musamman kuma miji da yake a matsayin abokin rayuwa. Abu na gaba, ki sani cewa ke sutura ce a gidan aurenki, ke sutura ce a gurin mijinki. In na ce sutura, Allah Maɗaukakin sarki ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Ku sutura ne mazaje a gurin matayenku kamar yadda su ma matayen sutura ne a gare ku. Mutane galibi In an ce sutura ɗin nan, to la'alla akan kalli wani abu na abin da ya shafi fanni na auratayya, mu'amala ta aure ta tsakanin namiji da mace kaɗai. Bayan suturar da Allah ya sanya a rayuwar aure, wallahi ta fi faɗin wannan. Shi sa za mu ga malamai in suna tafsirin wannan ayar da irin abubuwan da suke fitarwa na fawaid. Wani abin sai ka ji subhanallah, alƙur'ani ne yanda Allah ya sanya shi babban kundi ɗin nan, ya sanya ma'anoninsa lungu da sako da hikimomin da sai waɗanda Allah ya ba ma wa fasaha suke zaƙulo su. Yau da gobe ana ƙara nuna mana irin yadda alƙur'ani ya shiga kowane irin sako na rayuwarmu. Allibas da abin da aka ce sutura ne, to wani abu ne da za a yi amfani da shi gurin kare wani abun da ba a so wasu su gani. Wannan abun na aibu ne ko na akasin shi. Haka ake so mace ta zamanto wa mijinta sutura. Sutura na riƙe sirri da amanarsa na abin da ya shafi mu'amala da zamantakewa ta aure. Shi sa za mu ga musulunci da bai yadda da haka ba, manzon Allah ya lissafa matar da take tona asirin shimfiɗar mijinta a cikin jama'a a matsayin cewa suna daga cikin mafiya sharrin mutane ranar gobe kiyama, kamar yadda shi ma miji ɗin manzon Allah ya irin wannan lafazin a kansa. Da haka ki zamanto mai bawa mijinki sutura a cikin me zamantakewar ku ko mu'amala ku ta abin da ya shafi auratayya. Sannan abin da ya shafi ita gundarin rayuwar da yau da gobe, ita ma tana buƙatar sutura. Rayuwar aure ɗan sirri ce, ba komai ake fitarwa daga cikin gidan aure ba, ba duk abin da ya faru ba ne ba abin ba da labari, ko na daɗi ko na akasin shi. Mu lura mu gane komai ana auna matsayinsa da kuma meye ya kamata a fitar. Duk abin da zaki fitar a gidan auren ki, ki tabbaci kin yi mai screening din cewa in ya je da ba zai zamanto miki matsala ba, in ya je da ba zai zama miki illa ba, ko na daɗi ko na akasin shi. Wani a ba da labarin daɗin nan, yau an sai min kaza, wallahi gobe mijina aini kaza yake min, jibi kaza, gata kaza. To fa yatma alladhi fi qalbihi maradun, wataƙila ƙawarki ce ke bata labari ki Allah ya baki miji nagartacce mai sauke miki haƙi, mai lallaba ki, mai kyautayi, mai kaza mai kaza, sai ki kunna wutar hassada tsakaninki da ita, sai abin ya zo ya zama miki fitina bayan ke kika kunna wa kanki. Kamar yadda in na rashin daɗin ne kike bayarwa kike bayarwa, ba ki sanya za a yi amfani da shi shi ma a dawo a zo a cutar miki ko kuma ma a hana ki kaiwa ga matsayin da ya kamata ki kai. Shi sa ya kamata ki san a rayuwa a matsayinki na matar aure su waye abokan maganarki, meye kuma abin da ya kai ki fitar musu da shi na magana. Aurenki ya kamata ki bashi dukkanin kariya domin nan ce duniyarki. Ɗakin mijinki baki da inda ya kai shi rufin asiri a rayuwa, wallahi duk inda zaki je. Insha Allah babanki shine mai kuɗin duniya. In kin je gidanku, in dai da wannan igiya auren to ya ta riƙa janki. In dai da ita, wuyarta dai a ce da ita. Inda ita to hankalinki yana baya. Da haka wannan gurin da Allah ya sanya cewa nan ne rayuwarki, to ki bashi dukkanin abin da yake na kariya da samar da nutsuwa da kuma ya kasance cikin sirri. Ko tarihi muke karantawa na masarautu da al'ummun da suka gabace mu da ma na yanzu, mu gane duk masarautar da bata da sirri an fi saurin cin mata, an fi saurin dalilin da za a karya ta. Shi sa sai a turo 'yan leƙen asiri, 'yan kaza, 'yan kaza, saboda ni a ji me yake gudana a cikin masarautar dan a san ya za a yi a tunkuɗe ta. To ki auna wannan misalin a cikin zamantakewa ki ta aure. Yana da matuƙar muhimmanci matar aure ki zamanto mai tsafta. Tsaftan nan dai da addinin musulunci ya sanya ta ɓangare daga cikin ɓangarorin imani. Tsaftan nan dai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu a kanta a cikin dukkanin al'amuransa, kuma aka sanya cewa tana daga cikin sharaɗi da zai zamanto bawa ya ƙara samun kusanci da Allah Maɗaukakin sarki da shi. Kai, alwala kaɗai da aka sanya da wanka da aka sanya a matsayin ibada ya isa nuna mana yadda musulunci ya ɗauki tsafta da matuƙar muhimmanci. Da haka a matsayinki na mace, ki kasance mai tsafta tun daga ciki har waje. In na ce tun daga ciki, to ina magana ne akan wannan gudar tsokar da take a cikin ƙirjinki, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mata take da cewa idan ta gyaru ta inganta to ana sa ran komai zai gyaru. Zuciyarki ta kasance mai tsafta, babu burbushi na shirka a ciki, babu burbushi na mugunta, babu burbushi na mugayen ciwuka da suke zamantowa datti ne a cikin zukatan ɗan adam. Ki kasance mai wankakkiyar zuciya tas, ki zauna da kowa da zuciya ɗaya, Baki da ƙulli, baki da hassada, baki da ƙyashi ga kowa, ga mijin, ga abokiyar zama, ga dangin miji, ga makota, ga mai zuciyarki ta zamanto mai wankakkiya. Sannan kuma tsarki mafi muhimmanci a cikin rayuwar ɗan adam shine tsarki na imani. Ya kasance zuciyarki kin yadda da Allah ɗaya ne tal. Ba kullum kina kiran Allah a baki ba, amma ba za a gane gwargwadon imaninki ba sai matsala ta samu. Yau ke ce gidan malam, gobe da nisa, gobe ke ce gidan wannan, jibi ke ce wancan zaure, can a doka ƙasa a gaya miki ga abin da yake faruwa, gobe a doka ƙasa a ce miki kaza, shikenan kin shiga uku, kin lalace, abin da Hausawa suke cewa. Domin me? Ba jarabawar da Allah Maɗaukakin sarki zai yi wa mutum ya jigata kuma ya kasance an yi mai babbar jarabawa kamar jarabawar imani. Idan Allah ya jarabce ki da cewa zuciyarki ta kauce, to wallahi ki gane cewa Allah ya aiko miki jarabawa mai girman gaske. Ki nemi agaji da tallafi a gurin sannan ki fi ƙarfin zuciyarki ki koma daidai. Da haka tsarki na zuciya yana da muhimmanci a cikin rayuwar ɗan adam ga baki ɗayanta ma kuma musamman rayuwar auratayya. Sannan tsarki na mu'amala, ki samu tsafta a cikin mu'amalarki, ki kasance mai kyawawan ɗabi'un nan da addini kullum yake kira a gare su. Ki kasance mai kyakkyawar mu'amala ga mijinki, ga duk wanda yake ya raɓi mu'amala da ke ko zamantakewa da ke, to zai kasance ya gane cewa wannan mace ce nagartacciya. Sannan ki kasance mai tsafta ta zahiri da za a iya gani a jikinki. Kar ki kasance wata irin matan nan da kullum nakan ce ta bargazuzu, in kika shiga gidanta tun daga ƙofar gida za ki gane wannan matar sai a hankali, can kofi, can cokali, can guntun biredi, can kaza. Ki shiga ki same ta da ɗaura ƙirji, kitso watakila na sati 2 sati 3 har kin daina ganin tsaga. Ki rasa inda za ki zauna a cikin gidanta ki samu nutsuwa. Wallahi wata in kika shiga gidanta sai ki kasa gane wai ya ake take jin daɗin zama a cikin gidan, ya ake ita kanta take samun nutsuwa. To ina miji zai ji daɗin zama da ke a wannan yanayi? Dole ki kasance mai tsafta ce a zahiri. Matar da ta san kanta tun daga ƙofar gida za ki gane wannan matar ta san kanta. Wallahi ko ana halin rashi, ma'ana in na ce halin rashi ina nufin ba a da wadata ta ƙyale-ƙyalen abin da ya shafi rayuwar duniya, mai tsafta daban yake. Ko za ki je gidanta insha Allah a siminti ne gidanta, wallahi za ki zauna cikin nutsuwa da kwanciyar hankali saboda kin ga gurin tas. Amma wata ga ƙaton falo, ga kujeru, ga AC, ga waye ga waye, amma gidan sai a hankali saboda me? An haɗu da ballagaza. Da haka ki zamo mai tsafta, lungu da saƙo na jikinki ki kula da shi. Addinin musulunci addini ne na tsafta. Duk wani abu da yake sunan shi ƙazanta, addini ya yaƙe shi. Duk wani abu da yake sunansa tsafta, addini ya yi maraba da shi, ya yi umarni da shi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi haka tun daga baki har duk wani lungu da saƙo da jiki. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama kullun cikin aswaki yake, saboda me? Cikar tsafta ne da koyarwa ta tsafta. Don haka abin da nake so in ce a dunkule shine lallai ne mace ta kasance mai tsafta akan abin da ya shafi gidanta, akan abin da ya shafi a mazauninta, falo, uwar ɗaki, ban ɗaki, kicin, komai ya kasance tana kula da shi, tana sanya shi a gurbin da ya kamata a daidai, domin wannan yana daga cikin abin da zai ja miki kima da darajawa a gurin mijinki. Galibi maza ba su fiye ganin girma da mutuncin mace mara tsafta ba. Galibi ko bai furta miki ba, mai kirki ba zai furta ba, zai daure daddanne a zuciyarsa, amma me ba jin daɗi. To yau da gobe da gobe zaki kyamatar da kanki daga gurin mijinki saboda wannan ɗabi'a ɗin da kike yi, saboda ba zai riƙa samun nutsuwa da kwanciyar hankali da ke ba. Rayuwar aure da kuke gani, reshe akan maganar haƙuri da na faɗa ɗazu, shine rayuwa ce da take buƙatar kawaici. Rayuwa ce da take buƙatar a yi ki yi kamar baki gani ana yi ba. Rayuwa ce da sai an daddaure an dage a kanta sannan za a zauna lafiya. Mace mai ƙarami da babba sai ta yi magana a kan shi. Mace mai ya wuce sai ta yi mita, namiji baya son ta. Kowane iri ne shi wannan namijin a duniya baya son mace irin wannan. Ke da ƙarami da babba da kuskure da ganganci da kullum an yi min, an yi min, ba kya bari da an ce kula sai kin ce cas, kamar wata wadda ta je gasar iya mai da faɗa. Ma'ana kawai an kata ne yanzu a gwada a gani wannan ta ƙware a mai da faɗa ko bata ƙware ba, saboda tsabar yadda bata barin ƙarami da babba a gurin miji sai ta yi magana. Namiji baya son mata da suke da girma a gidajen majazansu, wallahi in kuka bibiya suna da siffa ta haƙuri da kawaici.
In an ce kawaici, abin da aka yi ake tsammanin cewa wannan abin zai ɓata miki rai, za ki zo ki yi maganganu a kai, sai a ga kin yi kamar ba ki gani ana yi ba. Sai namiji ji yana jin shakka ki, shakka ba ta faɗa ba, ba ta cewa za ki dake shi ba ko za ki kaza, sai ta ne wata haiba da kika nemar mawa kanki wannan, saboda ya san cewa kin san kanki ba komai kike yin magana a kai. Sannan kuma idan ke ce kika yi abin da yake na ba daidai din ba, to kuma ki kasance mai ɗaukan laifinki, mai ƙanƙan da kanki gurin neman a yafe miki. Kar ki kasance mai girman kai ko mai mujadala ko mai menene ake cewa kafiya, a nuna miki, a gyara miki, a ce kaza ki kiki yau zancen gobe shine jibi, kullum ai ta kai ƙararki akan magana guda ɗaya, kullum miji ya ta complain da ke akan matsala guda ɗaya. To lallai dole zaki gajiyar da miji, zaki kosar da shi, zaki fitar da matsayinki a cikin zuciyarsa. Ɗabi'atan ɗan adam yana ƙyamar irin waɗannan ɗabi'un. To ya kamata duk abin da muka sani cewa wannan ɗabi'a ce ɗabi'a mara kyau, tana sa a ƙyamaci mu'amala da mutum, to in guje ta a cikin zaman aure na, domin shi ma ɗan adam ne yanda waɗancan da in aka yi musu wannan mummunar ɗabi'a ɗin suke ɗan adam. Da haka a dunƙule abin da nake so in faɗa shine mace lallai ki zamanto mai kawaici, sannan kuma mai kara da yakana da haƙuri akan abubuwan da aka iya miki. Abu na gaba shine ki zamanto mai ganin alkhairin da mijinki ya miki, mai girmama alkhairin da Allah ya azurta mijinki ya yi miki. Wannan alkhairin na zahiri ne ko na mu'amala ne ko na magana ne ko na wani taimako ne ko menene shi sunan shi alkhairi, to kar ki manta. Allah madaukakin sarki ya ce wala tansawul fadla bainakum. In kina so ki zauna lafiya a gidan mijinki, to ki samu wata taska a cikin zuciyarki da zaki dinga adana daɗaɗan al'amura a ciki. Mijinki ya miki wani abu mai daɗi yau, adana. Gobe ya yi min wani kyautayi, adana. Jibi ya min wani taimako, kai abu kaza da ya faru a ƴan uwana a dangina shi ya tsaya akai kaza akai kaza, ki adana. Kun san dalilin adanawar? Duk ran da rai ya ɓaci sai ki je ki buɗe wannan taskar, sai ki ba wa zuciyarki haƙuri da shi. Amma in har kullum za ki kalli janibi ko ɓangaren rashin kyautawa ko ɓangaren kuskuren da aka miki a yanzu ya mantar da ke alkhairin baya, to ba za ki zauna lafiya ba da koma waye ba miji. Da haka ki zamanto mace wadda take mai riƙon alkhairin da aka yi mata, sannan kuma mai mantar da kanta kuskure ko sharrin da aka yi mata. In kika zamanto mai riƙon sharri, kullum an yi miki kin adana, riƙo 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 riƙo, shi ta sai kawai wata rana a sa a waye gari hawan jini ya bige ki, a rasa dalili. Kullum me kina ta me adana bakin ciki, adana damuwa, an mun ba daidai ba, an yi kaza an yi kaza. To ga hanya ki zauna lafiya shine me ki sanya ma zuciyarki cewa alkhairin nan shi zaki kalla kuma shi zaki adana domin ki lallashi zuciyarki akan duk ran da ya kasance an sami akasin haka. Akwai wani abu mai matuƙar muhimmanci a cikin mu'amala da zamantakewa ta aure wanda galibi mata suna ɗauka wannan al'amarin sunan shi yaƙi a gurinsu, sunan shi gaba,